Yanzu bari mu durfafi jihar Niger, inda gwamnan jihar Abubakar Sani Bello ya bayyana cewar ba zai yi kowace irin sasantawa ba da 'yan bindigar da suke ci gaba da ta'addanci a jihar. Gwamnan ya ce ya dakatar da duk wata dama ta tattaunawa da waɗannan 'yan bindiga saboda ba su tsayawa akan alkawarinsu, domin ko a baya ya taɓa yin irin wannan yarjejeniya da su kuma bata kawo wani sauyi ba. Wakilinmu da ke jihar ta Niger, Zakari Adamu Kwantagora, ya mana nazari akan matsalar ta tsaro, ga rahoton da ya aiko mana.
Gwamna Abubakar Sani Bello ya bayyana waɗannan kalamai ne a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai, jim kaɗan bayan kammala wata tattaunawa da ya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar shugaban ƙasan da ke Abuja game da ƙaruwar matsalar rashin tsaro da kuma lalacewar ababen more rayuwa a jihar Niger. Gwamnan ya bayyana cewar
Bandits are mostly Fulanis that have no one to control them. Even their parents cannot control them.
'Yan bindigar waɗanda galibinsu Fulani ne da ba su da mai kwaba masu ko da iyayensu ne. Mun kira su da 'yan bindigar ne domin 'yan fashi da makami ne waɗanda ke ɗaukar bindiga suna sace dukiyoyin al'umma tare da kashe mutane. Saboda haka ban ga dalilin wanda bai da amana zai ce ya aje bindigarsa ba a je teburin sulhu da shi, sai an har na ga wani ƙwaƙwarar hujjar da zai gamsar da ni, domin a baya na gwada yin sulhu, sai dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, amma ban da ra'ayin sake wani sulhu da su.
But I really am not interested in such negotiation.
Gwamnan ya kuma ƙara da cewar
The dynamics of the criminal activity has changed. I mean, they started with armed robbery, then they moved to cattle rustling, now they now moved to kidnapping.
Ayyukan 'yan ta'addan ya canza sabon salo, waɗanda suka fara da fashi da makami suka dawo satar shanu da garkuwa da mutane duk da zumar samun kuɗi. Amma a baya-bayan nan sun koma ƙona gonaki da kashe dabbobin al'umma. Hakan ya sa na fara tunani da shakku akan manufar ayyukan nasu, domin idan ka hana al'umma yin noma, kana ƙoƙarin jefa ƙasa cikin halin matsalar ƙarancin abinci kenan. Kasancewar jihar Neja tana da kadadan dajin da za a iya noma abin da zai ciyar da al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Niger has the capacity of feeding the entire country.
Shin ko me ra'ayoyin al'ummar jihar ta Neja dangane da wannan mataki da gwamnan ya ɗauka?
Sunana Muhammad Ahmad Usman Tungan Makeri, karamar hukumar Rafi Kagara a nan jihar Niger. To, abu ne da tattaunawa ko kuma maganar sulhu tsakanin 'yan ta'adda ɗin nan da gwamnan Niger ce ba zai yi da su ba. Mu 'yan asalin jihar Niger muna goyon bayan wannan rashin yin sulhu da su. Saboda su mutanen nan ba wai mutane ba ne masu amana.
Sunana Abakar Agaji daga kamfanin Bobi a karamar hukumar Mariga Local Government. Maganan da gwamna ya faɗa cewa ba za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba, to ni na ga ita ce mafi alheri, domin duk mutumin da bai da amana bai kamata ma sulhu da shi ba, tunda a can bayan tabbas an zauna a Kwatakwaro akan a yi sulhu da su, kuma abin ya zo ya ci tura. Babban gurin a ɗauki mataki a kai yadda ya dace a kansu, domin a yanzu nan gaskiya mun fara ganin sauƙin al'amurra. Gwamna ya kasance ya ƙara ɗaura ɗamara a kan wayannan mutanen, domin yanzu sun ji cewa ba za a yi sulhu da su ba, kaga su za su yi ƙoƙarin yunƙurowa sai sun ga abin da ya ture ma buzu naɗi, tunda wannan mutanen azzalumai ne.
Sai dai a daidai lokacin da gwamnan ke wannan ziyara ne 'yan bindigar suka sake hallaka wasu 'yan banga biyu tare da jikkata wani ɗan bangan a fafatawar da suka yi da ɓarayin da suka addabi ƙauyukan ƙaramar hukumar Mashegu a yammacin shekaran jiya, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar ta Mashegu, Honorable Alhassan Maza Kuka, ya tabbatar, wanda ya ce su ma 'yan bangar sun kashe barayin da dama a wannan gumurzu.
'Yan banga sun shiga, an yi an bai ta kashi da su, sun kashe 'yan banga guda biyu. Sun halbe mutum guda. Su ma 'yan banga muka sun gama da su gaba da da Ubangiji.
Ka bayyana cewa an yi ne galaba akan barayin, kamar an samu gawawwakin su da aka kashe?
Eh, gaskiya gawawwakin suna nan zube, da wanda aka kashe suna nan an gan su.
Kamar adadin mutum nawa ne aka samu ganin gawawwakin nasu?
Gawawakin dai ina gani barayin su sa tara haka dai.
Matsalar tsaro dai na kasancewa matsala na gaba-gaba da ke ciwo al'ummar jihar tuwo a ƙwarya, musamman mazauna yankunan karkara da lamarin ya fi shafa, waɗanda kullum ke ci gaba da kwana cikin zulumi da tararrabi da ke fatar ganin gwamnati ta kawo ƙarshen matsalar. Zakara Adamu Kwantagora, Taskar Vision, daga Naija a Najeriya.